بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da bayani akan hukunce-hukuncen azumi, insha Allah ta'ala yau za mu yi magana akan abin da ya shafi niyya. Kamar yadda muka sani, kamar yadda yake a fili a addinin musulunci, niyya wata aba ce wacce take da matuƙar muhimmanci a kowace irin ibada. Kamar yadda muka sani, ba wata ibada da musulmi zai aikata ta face sai ya yi niyya. Dole yana buƙatar niyya. Da zai yi kuma a mazhabin Ahlul Bait alaihi salam ba tare da ya yi niyyan aikata wannan aikin domin neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki ba, to bayi da ladan wannan aiki din. Misali, da za mu kaddara mutum zai yi alola ya zo ya yi sallah, amma kawai ya yi sallah ne raka'a biyu, ba wai da niyyan neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki ba, kawai shi dai yayi ne saboda yana jin daɗin yi din, ko kuma saboda yana so ya motsa jiki ya ɗan miƙe bayansa kawai ya sa ya zo ya yi sallah din. To wannan ya dai motsa jikin amma bayi da ladan sallah, saboda mene? Bai yi niyya ba. Don haka niyya akan komai tana da matuƙar muhimmanci, bal ba wata ibadan da zai yiwu mutum ya zama na cewa ya yi ibada face yana buƙatar niyya. Don haka yana da kyau mu yi tarkizi, mu mai da hankali akan al'amarin abun da ya shafi niyya. To duba zuwa ga cewa muna magana ne akan abun da ya shafi azumi. Shi azumi yaushe ne ake niyyansa? Yaushe ne ake niyyan azumi? Wannan ita ce tambayar mu. Abun da ya shafi azumi, muna da nau'o'i nau'o'i na azumi, kuma niyya ya danganta daga irin nau'in azumi ɗin. Kamar yanzu watan da za mu shiga, watan da ke gabanmu, muna sha'abani yanzu, za mu tafi zuwa ga Ramadan da yardan Allah madaukakin sarki muna cikin rayayyu. To wannan watan ta Ramadan, kaga wani azumi ne ayyananne, zaunanne, sananne a wannan lokacin ake yin sa, 1 ga watan Ramadan zuwa 29 ko 30 ga wata. Shi kenan su azumi ya ƙare. To kaga wannan azumi ne da yake ayyananne a shekara a wasu ranaku. Wannan na farko kenan. Sannan kuma kana da misali azumi na wajibi banda Ramadan, kana da azumin bakance misali. In ka ce in Allah Maɗaukakin sarki ya biya min buƙata na kaza, na yi alkawari zan yi azumin kwana uku, 1 ga watan kaza da 2 ga watan kaza da 3 ga watan kaza. Misali sai ka ce na yi alkawarin zan yi azumi na kwana uku in Allah ya biya min buƙata na a 1 ga watan Shawwal, ko da ke wannan ba azumi, mu ƙara gaba mu ce Zulqa'ada, 1 ga watan Zulqa'ada da 2 ga watan Zulqa'ada da 3 ga watan Zulqa'ada. Wannan azumin bakance kenan. Ka yi wa Allah alkawari za ka yi azumin wannan kwana uku, 1 ga Zulqa'ada zuwa 3 ga Zulqa'ada. Kaga wannan ya zama wajibi a kanka, in Allah ya biya ma wannan bukatan dole ka yi wannan azumi ɗin. Wannan azumi ne na wajibi. To magana a nan shine duk wani azumi wanda yake na wajibi, sannan bayan na wajibi ayyananne, bi ma'ana akwai rana zaunanne na yin wannan azumi ɗin. To ire-iren waɗannan azumi ɗin yadda ake niyyansu shine, lokacin niyyansu kuma shine ya wadatar maka. Ba wani lokaci ayyananne da za a ce daga farko kenan, a farko ba wani lokaci ayyananne da za a ce dole ne ka yi niyya a wannan lokaci ɗin a matsayinka na wadda zai azumi gobe. Amma dole ne ya zama niyyanka ka yi shi imma ya zama na cewa ka yi niyya ne tare da fitowan alfijir, bi ma'ana niyyanka da lokacin da ka yi niyya da fitowan alfijir lokaci ɗaya ne, wannan kana da zaɓi a nan, baka da matsala. Ko kuma ya zama na cewa a ba niyyanka ba yana tare da ketowar alfijir ba ne, da daddare ne, da daddare kowane lokaci kana iya yin niyyan wannan azumi ɗin. Kamar ka ƙudurce a zuciyanka gobe za ka yi azumi domin neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da daddare, kaga washe gari sai ka tashi da azuminka. To wannan cikin dare a kowane lokaci kana iya yin niyya, baka da matsala. Wannan kenan.
To kaga wannan ta ɓangaren abun da ya shafi azumi na wajibi ayyananne. In misali muka je 29 ga watan Sha'aban ko kuma 30 ga watan Sha'aban, in Sha'aban 30 za ta yi, to kaga washe gari misali 1 ga wata. In mun kaddara watan Sha'aban ta yi 30, kaga washe gari tabbas tabbas 1 ga wata ne. To kawai da daddare zaka iya yin niyyan azumi, in ka ga dama ka bari sai ka tashi yin suhur ka yi niyyan azuminka, baka da matsala a wannan lokaci din. Za ka yi azuminka hankalinka a kwance. Wannan na farko kenan. Kenan ba a ce sai dole niyyanka ya zama daidai lokacin ketowar alfijir ka yi niyyan ba, ko kuma sai da asuba, ko kuma dole sai dai da daddare. A'a, kana da zaɓi a cikin wannan lokacin duka, daga dare har zuwa lokacin ketowar alfijir. Ya zama niyyanka ya zama tare da ketowar alfijir, baka da matsala. Amma in alfijir ya riga ya keto, to kaga wannan kuma abun ya riga ya zama wani abun daban. Lokacin niyyanka ya wuce. Don haka yanzu an samu matsala kenan. Wannan abun da ya shafi azumin wajibi ayyananne kenan, zaunanne a wannan al'amari din. Sannan kuma baya ga haka muna da wani nau'i na azumi ɗin wadda shi ma na wajibi ne amma ba ayyananne ba. Kaga Ramadan, ka yi bakancan za ka yi azumi ko alkawarin za ka yi azumi na wata rana ayyananniya sananniya wadda ka sa Alhamis ko Juma'a mai zuwa ko Asabar mai zuwa, to kaga wannan lokaci ne ayyananne. In ya zama kuma ba ayyananne ba ne fa, to in ya zama ba ayyananne ba, wannan kana da majal, kana da tazara, kana da lokaci mai faɗi. Za ka iya yin niyyan azuminka tun daga cikin dare, kana da daman ka yi niyya har zuwa ba ketowar alfijir ba ma, har zuwa lokacin zawalin rana. Kana da daman kai niyya tun daga yaushe? Tun daga ketowar alfijir har zuwa, tun daga dare kenan, daren yau misali in mun kaddara yanzu da daddare ne, gobe kana so ka yi azumin, to kana iya bari ba za ka yi niyyan da daddare ba, ka kwanta ka yi baccinka, da asuba ka tashi ka ce ba yanzu za ka yi niyyan ba. Wannan misali nake bayarwa a matsayinka na wanda zai yi azumi, kaga kana da lokacin niyya. In baka samu daman niyyan ba kenan, baka yi ba da daddare, baka yi ba da asuba, ka yi baccin safe baka yi ba, ka tashi ka je kasuwa, amma lokacin da zai ƙure maka shine iya lokacin da kake da shi shine daidai zuwa lokacin da rana za ta yi zawali, kafin shigan lokacin sallan azahar kenan. Dama kamar yadda muka sani lokacin sallan azahar shine daga rana ta yi zawali lokacin sallan azahar ya shiga. To kafin rana ta yi zawali zaka iya yin niyya, amma in dai rana ta yi zawali to shi ma lokaci ya ƙure maka, baka da wani tazara, baka da wani majal na yin niyya a wannan lokaci din. Don haka sai dai ka yi haƙuri kuma sai wata ranar ta gaba. Wannan a wajibin da yake ba ayyananne ba kenan. Misali wani irin wajibi ne wanda ba ayyananne ba? Kamar misali biyan bashin azumin watan Ramadan, kaga ba a ce sai dole ranan kaza zaka biya ba, a'a, kana da dama ka biya har zuwa kafin zuwan azumi na gaba. To kaga ba rana ba ce ayyananniya. Don haka kana da niyya, kana da daman yin niyya tun daga cikin dare har zuwa kafin zawalin rana, kafin rana ta gota, kafin shiga lokacin sallan azhar. Amma in lokacin ya riga ya shiga to magana ya kare, ba kuma ka da daman yin niyya ka yi azumi. Wannan kenan. To in kuma ya zama na cewa azumin mustahabbi ne fa, ba ma na wajibi ba ne, tunda maganar mu na farko akan wajibi ayyananne ne, maganar mu na biyu kuma akan wajibi wadda ba ayyananne ba, maganar mu na uku in ya zama kuma mustahabbi ne fa azumin da zaka yi, to wannan in ya zama mustahabbi ne kuma kana da lokaci mai faɗi mai tsawon gaske, wadda kana da daman da zaka yi niyya tun daga cikin dare, in ka ga dama zaka yi niyyanka har zuwa saura kafin lokacin shan ruwa kawai, kafin 'yan mintoci da lokacin shan ruwa zaka iya yin niyya. Misali yanzu kana so ka yi azumin nafila, ko ka tashi baka tashi da niyyan yin azumin nafila ba, kawai sai irin ƙarfe gab an kusa kiran sallah, gab an lokacin sallah ya kusa shiga, ma'ana lokacin shan ruwa ya kusa, ba sai lokacin yayi ba, kafin lokacin shan ruwan sai ka tuna cewa da minti 5 misali, kafin a sha ruwa da minti 5 sai ka tuna cewa to fa tsawon yau ɗin nan baka ci abinci ba, baka sha ruwa ba, baka aikata wani abu da zai karya azumi, da zai karya ma azumi ba inda kana azumi. To a wannan lokaci kawai zaka iya niyya ka ce to yanzu zaka yi azumi, daga nan zuwa minti 5 ka sha ruwa, kuma ka yi azumi, azumi ne na mustahabbi, kuma kana da ladan wanda ya yi azumi. To wannan niyyan azumin mustahabbi, niyyan azumin mustahabbi kana da lokacin niyya mai tsawo tun daga cikin dare har zuwa kafin shan ruwa da ɗan mintoci. Don haka kafin shan ruwa da ‘yan mintoci za ka iya yin niyyanka kuma ka ƙarisa azuminka, kuma azuminka karɓaɓɓiya ce kuma ta inganta. Wannan abubuwa guda uku kenan. Na farko shine ya zama na cewa lokacin niyyan azumi na wajibi ayyananne irin su Ramadan ko irin na alkawari a rana ayyananniya, to wannan kana da daman yi ne a yaushe?
Tun daga cikin dare har zuwa kafin ketowar alfijir. Amma in alfijir ya riga ya keto, to lokaci ya ƙure maka kuma. Wannan kenan. Na biyu kuma, kana da in ya zama wajibi na wajibi ne azumin amma ba ayyananne ba, irin biyan bashin azumin wata Ramadan, to wannan kana da daman ka yi shi, ka yi niyya tun daga cikin dare har zuwa kafin rana ta gota, kafin rana ta yi zawali. In baka yi ba har rana ta yi zawali, shi ma lokaci ya ƙure maka. Na uku kuma shine in ya zama azumin mustahabbi ne, ba na wajibi ba ne, to wannan kana da dama tun daga cikin dare har zuwa lokacin saura mintoci kaɗan a sharuwa, to za ka iya yin niyya ka ƙarisa azuminka, kuma azuminka ta inganta. Wannan shine lokacin yin niyya akan abin da ya shafi azumi. Insha Allah ta'ala muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya kuma biya mana dukkan bukatunmu, ya kuma sanya mu a cikin bayinsa waɗanda ba za su aikata wani aiki ba face sai sun san hukuncin Allah akan wannan aiki din. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.